Shin me ke faruwa a arewa ne? Shin wai ina shagabannin da muka zaɓa a arewa? Ina gwamnoninmu suke na arewa? Ina 'yan majalisunmu suke na arewa? Ina sarakunanmu suke na arewa? Ina malaman addini suke na arewa? Ina ƙungiyoyi na horaren hula da ƙungiyoyi na sa kai da suke magana da yawun al'umma arewacin Najeriya, wai duk ina suke? Shin mutane sun ɗauka cewa shiga gwamnati hauka ne? Yau a ce dan kana cikin gwamnati, dan kana gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APC, shikenan ba za ka iya hitowa ka je ka haɗu shugaban ƙasa ba cewa an sace mutanen ku? Shin wai ina 'yan adawa suke? Jam'iyyun adawa da ke da kwai a arewacin Najeriya. Shin bakin su ya mutu shikenan? Sai an zo zaɓe ne sannan za su hito su gaya mutane cewa jam'iyya ba ta yi kaza ba, ta yi kaza ba? Jama'a, assalamu alaikum. Wato shi yau an waye gari matsalar tsaro ta kai wani level ɗin da ba ma a sha'awar mutum ya ce tattauna ta. Because wani abu ne wanda ya riga ya zama ruwan dare. Kuma abin tashin hankalin da ke da kwai, wato har kullum, shine yadda al'umma har yanzu sun kasa gamsuwa ma cewa mahukunta da gaske suke wajen daƙile wannan mummunan hare-haren da ke faruwa a arewacin Najeriya. Wato ina gaya maka, irin abubuwan da ke faruwa a arewacin Najeriya na tashin hankali, baka da wani fim na horo da za a yi wanda zai iya bayyana yadda mutane suke cikin fargaba da tashin hankali. Baka da wani mai research ko mai wata ƙididdiga da zai zo ya gaya maka gaskiya abubuwan da ke faruwa, kama daga sace mutane dare da rana, kama daga kashe mutane da ake a arewacin Najeriya, kama da ƙona dukiyoyi da ake yi, kama da kama shanu da ake yi, kama da yunwa da fatara da al'umma suke fama da ita a arewacin Najeriya. Baka da wata ƙididdiga da za ta iya baka sahihan bayanai game da abin da ke faruwa a arewa. Wato arewa ta samu kanta cikin wani yanayi, musamman da yanda ya kasance cewa shagabannin arewa sun ɗauka cewa wai idan ka shiga gwamnati, wai kai shikenan an maka shinge ne da ka hito ka haɗi wa gwamnati gaskiya abin da ke faruwa a yankinka. Wato shagabanninmu suna da mummunar fahimta game da me aka ce ma siyasa, kuma suna da mummunar fahimta ta kasancewa mene ne tsakanin haɗin gaskiya, mene wane ne kuma ɗan adawa. Suna da mummunar fahimta game da wannan. Yau da na hito na ce maka, "Ismail, gyara wannan kyamarar taka wuri kaza da ka aje ta," I does not mean cewa ina adawa da wannan kyamarar taka, amma na fito ne ina gaya maka cewa wuri kaza akwai matsala. Yau dai a ce a cikin wannan satin an je an ɗauki mutum sama da 200, yaro ɗan firamare wanda shekarun shi ba su kai shekara 20 ba. An ɗauki sama da 200 tsakanin yaro ɗan firamare da ɗan secondary school, ɗan JSS. An je IDP camps a Maiduguri, an je an ɗauki mutane kusan getting to 400 mutane. Wannan bayanin da nake maka duka, baka zo ka ɗauki ƙididdiga ba ta me ke faruwa a Katsina, wanda akwai rahoton da ke gwada cewa Katsina yanzu tsakanin local government guda biyu, Malumfashi da Kankara, akwai ƙauyuka wajen 150 wanda sun bar ƙauyukan, mutanen sun gudu da ƙauyukan sun koma neman wajen tsira. Wannan magana da nake maka, ba kai magana cewa me ke faruwa a Maradun ba, ba kai magana cewa me ke faruwa a Ɗan Sadau ba, ba kai magana cewa me ke faruwa a Zurmi ba, ba kai magana cewa me ke faruwa a wani gehe na Bakura ba. A lokacin gaman guda biyu, jiha guda biyu kadai ake wannan bala'in ya faru a wannan satin a jihar Katsina, wai a arewacin Najeriya. Sannan kuma duk da wannan da kake gani ko mutanen nan bayan sun ɗauki wa'ancan yaran 'yan makaranta, suka sace koma jiya suka je masallaci suka buɗe, mutane suna sallah suka buɗe musu wuta. Shin me ke faruwa a arewa ne? Shin wai ina shagabannin da muka zaɓa a arewa? Ina gwamnoninmu suke na arewa? Ina 'yan majalisunmu suke na arewa? Ina sarakunanmu suke na arewa? Ina malaman addini suke na arewa? Ina ƙungiyoyi na horaren hula da ƙungiyoyi na sa kai da suke magana da yawun al'umma arewacin Najeriya, wai duk ina suke? Shin mutane sun ɗauka cewa shiga gwamnati hauka ne? Yau a ce dan kana cikin gwamnati, dan kana gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APC, shikenan ba za ka iya hitowa ka je ka haɗu shugaban ƙasa ba cewa an sace mutanen ku? Shin wai ina 'yan adawa suke? Jam'iyyun adawa da ke da kwai a arewacin Najeriya. Shin bakin su ya mutu shikenan? Sai an zo zaɓe ne sannan za su hito su gaya mutane cewa jam'iyya ba ta yi kaza ba, ta yi kaza ba? Yau adawa ta zama labari a arewacin Najeriya. Ba wani gwamna ɗan adawa ko wani ɗan majalisa ɗan jam'iyyar adawa ko wani sanata ɗan jam'iyyar adawa da zai iya zuwa ya faɗi abin da ke faruwa a arewacin Najeriya. Shin yaushe ne mutane za su ci gaba da bari ana yi mana ɗauke ɗan ɗai, ana yi mana cinta ɗai ɗai, ana kashe al'umma, ana kashe dukiyoyi, ana ƙona gari, amma dukkan mun kuma bakuna mun sun yi shiru saboda kwaɗayin abin duniya? Anya wannan zai gana ma ƙasa alheri kuwa? To wannan ina gaya maka cewa wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da al'umma arewacin Najeriya suke fama da shi dare da rana. Ina tabbatar maka, ina ce maka duk ranar duniya sai an saci mutane a arewacin Najeriya, duk ranar duniya sai an kashe mutane a arewacin Najeriya. Ina tabbatar maka wannan kalamin na ban yi exaggeration nashi ba. Ya kamata wani mutane su gane cewa akwai problem ɗin da ke magana cewa wrong is wrong whoever is doing it and right is right whoever is doing it.
Ba ruwanka da wancan wane ne, idan yayi daidai yayi daidai. Ba ruwanka da wancan wane ne, in yi ba daidai ba yayi ba daidai ba. Amma an abubuwan da ke faruwa a arewacin Najeriya za su baka da tunani guda biyu: ko dai gwamnati bata shirya kawo ƙarshen abubuwan da ke faruwa a arewacin Najeriya ba, ko kuma wa ala Allah gwamnati ta gane cewa duk matakan da ta ɗauka to ba matakai ba ne na wanda za su kawo ƙarshen wannan al'amarin, ba su kawo ƙarshen shi kuma ba za su kawo ƙarshen shi ba. Saboda haka ya kamata su koma su sake zama su duba cewa menene za su yi wanda zai inganta tsaro da kuma sauƙaƙa rayuwa a arewacin Najeriya.